Wasu mutane masu shigar dodanni sun kai hari kan gidan babban limamin wani gari a jihar Ondo da kuma masallacinsa, inda suka lakaɗawa iyalansa duka. An bayyana cewa masu shigar dodannin sun shiga masallaci da gidan babban limamin garin, inda suka yi wa matansa da 'ya'yansa duka, kamar yadda jaridar Vanguard ta rawaito. Ƙungiyar kare haƙƙin musulmi wato Muslim Rights Concern MURIC ta bayyana harin a matsayin rashin hankali da kuma ƙoƙarin tayar da zaune tsaye. Daraktan ƙungiyar MURIC Farfesa Ishaq Akintola ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce bayan kai wannan harin sarkin garin ya ci tarar waɗanda aka ci zarafi maimakon hukunta waɗanda suka aikata laifin. An kuma umarci limamin da iyalansa da su bayar da awaki 9, tumaki 7 da kuma goro, saboda matansa sun yi ihu da zagi lokacin da ake dukansu. An bayyana cewa idan har ba su kawo kayan da aka buƙata ba kafin ranar Litinin mai zuwa, za a kori danginsa daga garin kuma a hana musulunci baki ɗaya.